Ranar May Day ba ranar hutu ba ce kawai, rana ce ta yin nazari da tunatar da al'umma cewa kowane irin aiki yana da daraja kuma kowane ma'aikaci yana da mahimmanci a tafiyar da al'umma.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Ranar 1 ga Mayu, wanda aka fi sani da Ranar Ma'aikata ta Duniya ko kuma May Day a Turance, rana ce da aka ware domin tunawa da ma'aikata da irin rawar da suke takawa wajen gina al'umma da tabbatar da ci gaban ƙasa. Rana ce ta girmamawa, godiya da kuma nazari kan matsayin ma'aikaci a kowane mataki na rayuwa. An fara bikin wannan rana a ƙasar Amurka a shekarar 1886, lokacin da ma'aikatan ƙasar suka tashi tsaye tare da haɗa kai don sauyin da zai rage musu wahalar aiki, tare da tabbatar da adalci ga duk ma'aikatan da ke faɗin ƙasar. A wannan lokaci ne ma'aikatan suka buƙaci a rage musu awanni aiki daga awanni 10 zuwa awanni 8 a rana. Wannan gwagwarmaya ta rikide zuwa tashin hankali a birnin Chicago, a wani lamari da tarihin duniya ba zai manta da shi ba, wanda ake wa lakabi da Haymarket Affair. Wannan al'amari ya zame wa duniya darasi mai muhimmanci game da haƙƙoƙin ma'aikata da buƙatar tabbatar da samar da yanayi mai kyau ga ma'aikata tare da kare mutuncinsu. Sakamakon haka, a shekarar 1889, ƙungiyar ma'aikata ta duniya wato Second International ta amince da ware 1 ga Mayu a matsayin rana ta musamman domin tunawa da wannan tarihi da kuma murnar nasarorin da aka samu sakamakon gwagwarmayar. A rana irin ta yau, ana bikin a sassa daban-daban na duniya da shagulgula, faretin ma'aikata da jawabai daga shugabanni. A Najeriya, an fara bikin wannan rana a shekarar 1980 a jihar Kano, bayan da gwamnatin jam'iyyar PRP ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Abubakar Rimi ce ta fara ayyana ranar 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu don tunawa da ma'aikata. Da wata shekarar ta zo, wato 1981, gwamnatin tarayya ta sanar da fara gudanar da bikin ranar ma'aikata a faɗin ƙasar. Tun daga wannan lokaci, ƙungiyoyin ƙwadago irin su NLC da TUC ke jagorantar biki wannan rana duk shekara, tare da gudanar da shirye-shirye da musamman inda ake tattaunawa kan matsalolin da suka shafi ma'aikata da yadda za a magance su. Shugaban ƙasa da gwamnoni sukan gabatar da jawabi suna yaba wa jajircewar ma'aikata tare da bayyana manufofin inganta rayuwarsu. Ranar May Day ba ranar hutu ba ce kawai, rana ce ta yin nazari da tunatar da al'umma cewa kowane irin aiki yana da daraja kuma kowane ma'aikaci yana da mahimmanci a tafiyar da al'umma. Taken bikin ranar ta bana shine inganta walwalar ma'aikata a matsayin hanyar ɗorewar tattalin arziki. Wannan jigo yana jaddada cewa babu ci gaba mai ɗorewa face an gina shi akan kyakkyawan tsarin gudanar da aiki da ingantaccen albashi tare da kare haƙƙin ma'aikata.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.